Barkanmu da zuwa duniyar labaran Kannywood, inda kuke sauraron labaran Kannywood daga masana'antar Kannywood daban-daban a cikin wannan shiri na duniyar labari. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, kafin mu shiga sharshinmu na labari na kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a ranar yau, inda za ku ji mu ɗauke da sharshin labari na a yanzu haka, inda babu shakka dai yaron Mai Nasara, wato ɗan da ya haifa Mai Nasara, ya girma ya zama abin kwatance, inda babu shakka Maryam dai ta yi farin ciki da girman wannan yaro, inda wannan yaro dai an tabbatar da shi ba shi da wata matsala a tattare da shi. Wannan yaro dai yana da ƙoshin lafiya cikakke kamar yadda aka saba, inda akasin haka yadda suke ta tunanin cewa wannan ya jaririn nasu zai zo mai lafiya ko kuma mara lafiya. To a yanzu haka dai Mai Nasara ya yi farin ciki da samun wannan mai lafiyar ɗa haka. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Sai ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin mu sama ɗan kaɗan daga cikin shirin labari na, inda za ka ga yadda yaron Mai Nasara ya girma, inda babu shakka za ka gan su kamar su ɗaya da babansa. To babu shakka dai yaron Mai Nasara ya yi matuƙar yin kama da mahaifinsa. To in muka koma ɓangaren dai Maryam dai, Maryam tana nan tana cike da farin ciki da kuma kula da ɗanta a koda yaushe, inda Maryam take ji da wannan ɗa nata, take ganin shi tamkar babansa, inda yadda take ji da babansa Mai Nasara haka take ji da wannan ɗa nata, inda babu shakka ba ta son wani abu ya je ya taɓa shi domin samun ingantacciyar lafiya, inda bata yadda da shi, bata yadda ta bawa wani ya taɓa mata shi ba, sai dai ita ta taɓa kayanta da kanta. Don mai sauraro, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta duniyar labaran Kannywood. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kada ka manta da liking a ƙasan bidiyonmu domin ƙarin ƙwarin gwiwa wajen kawo ma sharhi da ke wakana a cikin masana'antar Kannywood, inda za mu kawo maka shirye-shirye da dama wanda suke wakana a cikin masana'antar Kannywood, inda kamar su Gidan Sarauta da kuma shirin labari na da kuma shirin da sauran shirye-shirye, inda babu shakka kowane shiri za mu rinƙa taɓa ma shi a cikin wannan tasha tamu ta duniyar labaran Kannywood. Kai dai kasance da mu a cikin wannan tasha ta hanyar yi mana liking da kuma subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Ta wannan hanyar ce kaɗai za ka rinƙa samun labaranmu da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To dai a yanzu haka idan za ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, to yanzu ga ɗan kaɗan daga cikin shirin labari na yadda za ka ga yadda ta kaya a cikin wannan lamari na Mai Nasara, inda Mai Nasara suke wasa da ɗansa da kuma mahaifiyar ɗansa, wato Maryam. To sai ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi.